Sai kwanciya. To haka ba mace ba namiji ba har mata, tunda masifar ta game yanzu, mata ma sai a samu suna shaye-shayen ƙwayoyi da waye. Wannan ba su maganin matsala, sai dai ƙara girman matsala suke, suna ƙara haifar da ita. Allah Tabaraka wa ta'ala ya tsare mu, Allah ya shirye mu. Akwai mutane da yawa wasu suna shan taba, wato sigari kenan ake cewa, ko ganye shine wiwi ake cewa. Wasu kuma suna shan miyagun ƙwayoyi. Masu shan miyagun ƙwayoyi da ganye suna sha wai su ji wato kai yayi zafi, sai su samu ɗan relief, sai su sha ƙwayoyi su bugu su fita a hayyacin su. Sannan kuma shima mai shan ganye haka, ita kuma taba ma dai ta masifa ce kawai da bala'i, ta ba wani abu take ɗaukewa ba wanda bala'i da masifa. To sannan wani kuma yana wasu shaye-shayen ma wanda suke miyagu suma, abun kuma yana damun sa, yana so ya bari, amma da ke ciwo ne mai wuyar magani, a fara al'amura irin waɗannan kuma a daina su yana da wahala ƙwarai. To zaka samu mutane suna tambaya cewan da Allah a taimaka musu. Bana mantawa wani jami'in tsaro ya taɓa gaya mun bai da masifa, ya ɗaga sigari ya ce bai da masifa irin wannan, a taimaka masa, shi dai so yake ya bari. To don haka wanda yake da irin wannan to ya biyo mu wannan bidiyon, ba shi kaɗai ba, wani kuma wani saɓo ne yake yi shi ma, gashi saɓon ya zame mai jaraba, ya zame mai masifa, ya rasa yadda zai ya daina, yana kuma so ya daina, in yayi abun yana damun shi. To duka wannan sai a biyo mu a wannan bidiyo insha Allah don jin hanyar da zaka bi mafi sauƙi wajen rabuwa da waɗannan miyagun ɗabi'u insha Allahu tabaraka wa ta'ala. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala, wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka ƴan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da kasancewa da ku a shirye-shiryenmu na fa'idodin Annahjul Hamid. To abu na farko da zaka yi shine ka samo ruwa, ruwan da zaka sha shi tsawon kwana 21, sati 3 kenan. Tsawon kwana 21. To kaga wanda zaka sha aƙalla kofi ɗaya, to kaga aƙalla ina ga kamar lita 5 ko zai yi, ko lita 10 haka. Sai ka samo ruwa mai kyau, idan kana da hali ya zama zamzam ne, gaba ɗaya. Idan babu hali kuma in ruwan sama ne kake da shi zai yi, idan ma bai yi ba a samu ruwa ko na rijiya ko na borehole ko ruwan da ya samu mai kyau tsaftatacce. To idan aka samu, ga abin da za a karanta. Abubuwan da za a karanta ɗin nan ana karanta su 70 70 ne, kuma za a rubuta su a comment section insha Allahu tabaraka wa ta'ala. Na farko, suratul Fatiha ƙafa 70 akan ruwan, wato ruwan da ka samo sai ka buɗe shi ka sa shi a gabanka, sai ka zauna, sai ka ja Fatiha ƙafa 70 ka tofa, sai ka yi ayatul kursi ƙafa 70 sai ka tofa, sai ka karanta wannan ayar: afa ghayra dinillahi yabghuna wa lahu aslama man fis samawati wa man fis samawati wal ardi ɗaw'an wa karhan wa ilayhi yurja'un. Tana cikin Ali Imran, ƙafa 70. Sai a karanta wa ma ubarri'u nafsi innan nafsa la'ammaratun bisu'i illa ma rahima rabbi inna rabbi ghafurur rahim. Tana cikin suratu Yusufa. Sai a karanta ta ƙafa 70 ita ma. Sai falamma nasu ma zukkiru bihi anjayna allazina yanhauna anis su'i, ita ma ƙafa 70 iya nan.
Sai a karanta wa qila al-yawma nansakum kama nasitum liqa'a yawmikum hadha, iya nan ƙafa 70. Sai a karanta walaqad ahidna ila adama min qablu fanasiya wa lam najid lahu azma, sai a karanta shi ma ƙafa 70. To sai ka tofa kowanne, in ka karanta 70 sai ka tofa a cikin wannan ruwan. To bayan nan sai ka rufe shi. To idan ka rufe, kullum kafin ka ci komai, in ka farka daga bacci, ya zama wannan ruwan shi zaka fara sha. Sannan da daddare in ka gama cin komai, ka gama komai, ya zama shine abin da zaka sha na ƙarshe. Daga shi sai kwanciya. To haka ba mace ba namiji ba har mata, tunda masifar ta game yanzu, mata ma sai a samu suna shaye-shayen ƙwayoyi da waye. Wannan ba su maganin matsala, sai dai ƙara girman matsala suke, suna ƙara haifar da ita. Allah Tabaraka wa ta'ala ya tsare mu, Allah ya shirye mu, ya shiryi masu yi baki ɗaya. Albarkan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ma'assalam.